Farkon aya ta 33. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambayar farko yana tambaya ne cewa shin akwai maita? Idan akwai maita, wane ne maye? Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci. A iyakacin sani na da ƙaramin ilimi na da bincike na, babu wani abu da suna maita a musulunci sai dai tsafi. Amma akwai wani abu da ƙila mutane na iya kiran shi da suna maita, shine kambun baka, abin da a larabci ake kiransa da suna al'ainu, wanda manzon Allah ya yi magana a kansa, ya ce al'ainu haqqun, kambin baka gaske ne. Yadda al'ainu yake ko kambin baka, halitta ce Ubangiji ta'ala ke halittar mutum da ita akan harshensa ko idansa. Wani idan ya ga abu, abin ya burge shi, ya yabe shi ko ya kalli abin kallo na sha'awa, to abin na iya kamuwa da cuta ko yana iya kamuwa da lahani. Da zai ga gida ya ce kai, wannan gida ya yi kyau, to wannan gida na iya tsagewa. Da zai ga mota ya ce kai, motar wani na da kyau, motar nan na iya yin haɗari, motar nan na iya faɗuwa ko wani lahani ya same ta. Da zai ga wani mutum ya ce kai, yau na ga wani kyakkyawan mutum, ko yau na ga wata kyakkyawar mace, matan nan ko mutumin nan suna iya kamuwa da cuta, ko mutumin ya faɗi ko ya tuntuɓe ya ci da baka ko wani abu makamancin haka. Duk wannan yana faruwa a sanadiyar kambin baka ko abin da ake kiran shi da suna al'ainu. Kar ka manta da cewa yayin da ɗaya daga cikin abubuwan nan suka faru, shi wancan mutum mai kambin baka ba fa da niyya yayi ba, kila ma bai san yayi ba, shi dai ya ga abin ya burge shi ya faɗa, sai hakan ta faru. Ya ga abin ya ba shi sha'awa sai ya faɗa, sai hakan ta faru. Akwai hadisi tabbatacce, ina jin Muwatta ma ya rawaito shi cikin, Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta, hadisin Sahal ibn Hunayf, ɗaya ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kwabe yana yin wanka, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya gan shi, wato sai ya hangi fatar bayansa, sai ce kai, tun da nake ban taɓa ganin mutum mai kyakkyawar fata ba irin wannan, ban taɓa ganin wanda Allah baiwa fatar baya mai kyau ba irin wannan. Nan take kawai sai mutumin ya faɗi, shi wanda aka yi baɗin sai ya faɗi. Sai aka ɗauko shi aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka faɗa manzon Allah abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce alama yaqtulu ba'dukum ba'da, dan me sashin ku zai kashe sashi? Sai ce manzon Allah ba fa wani abin da na yi, ni kawai na ga fatar shi ta burge ni sai na faɗa, sai kawai ya faɗi. Sai manzon Allah ce da fatar jikin shi ta burge ka, dan me ba za ka ce ba Allah yayi albarka? Da ka ce Allah yayi albarka mana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci wancan bawan Allah yayi alwala, aka tara ruwan alwalarsa aka yayyafa wa wancan sai ya tashi. To daga nan gurin sai malamai suka ce akan magance kambin baka ta ɗaya daga cikin hanyoyi kamar haka. Tashi ko a sa yayi alwala, ya wanke duk gaban alwalarsa, a tara ruwan sai a yayyafa masa zai tashi. Ko bayan an sa yayi alwala sai a sa ya kwaɓe kayansa da yake jikinsa, sai a birkita su bai-bai, sai a tsoma su a cikin ruwa, sai a matse. To wannan ruwan sai a yayyafa wa shi wanda abin ya faru gare shi, to zai tashi da izinin Ubangiji. To wannan shine maganin kambin baka. Sannan akwai rigakafin kambin baka. Rigakafin kambin bakan ga mutumin da ya san yana da kambin baka, idan ya ga abu ya burge shi to sai ya roƙan wa abin albarka, ya ce kai Allah sanya albarka, wane gaskiya motar ka ta yi kyau, kai wane Allah sanya albarka, na ga gidanka yayi kyau. To wannan Allah sanya albarka din sai ta zama rigakafi na yadda gidan ba zai kamu da lahani ba, motar ba za ta kamu da lahani ba. Kai wani Allah ya albarka, Ubangiji ya maka kiran jiki, to babu yanda za a iya kamu da wata cuta sakamakon ka ce Allah ya maka kiran jiki. Kai wanta kyakkyawa ce ke, Allah ya miki albarka, kyakkyawa ce ke, ba za ta kamu da wani abu ba ko da kana da kambin baka, wannan Allah ya yi albarka din da ka ce. Ina jin kila shine sirrin da yasa a ƙasar Hausa ake cewa tubarkalla.
Idan ka kalli kilar zancen kila daga tabarakallahu ne, tubarkalla. Idan an ga jariri sai a ce tubarkalla, yaron yana da kyau. Kila dan maganin baki ko dan maganin kambin baka. Shi dai wannan al'ainu shine ake kira baki ko mu ce kambin baka. To sai Bahaushe ce maganin baki. Galibi an fi faɗar baki sama da kambin baka. To duk wanda yake da kambin baka ko yake da baki, wannan ba laifinsa ba ne ba, halitta ne Allah ya halicce shi akan haka, kuma ba maita bace ba, kuma ba da niyyar cutar da kai yake ba, kuma hasali idan ya yabe ka ka faɗi, shi baya amfanuwa da komai, ba wani ɗanɗano da yake ji akan harshensa, ba wani garɗi. Dan yana jin yunwa baya daina jin yunwar dan ka faɗi, dan yana jin kishirwa baya daina ji. Ba kamar maye ba da ake cewa ya ci kurwa, yayi kaza yayi kaza. Wannan matsafa ne, mayu matsafa ne. Da haka a gane bambanci tsakanin mayu da kuma masu kambin baka. Masu kambin baka halitta ce, Allah ya halicce su da ita, amma shi ko maye tsafi ne suke yi. Dan maye za ga yanzu yanzu nan ya ce a ajiye kankana ko a ajiye gwanda, tsakaninka da ita kamar nan da inda kyamarar nan take ko nan da ƙofar masallacin nan, yana daga nan gurin sai ga yana cin gwandar, ga gwandar can a bakin masallaci, sai ga yana motsa bakinsa sai ya furzar da ƙwallon gwanda, ya murza bakinsa ya furzar da ƙwallon wato kankana. Kafin a jima inda zaka je ka buga wannan kankana din sai ga babu komai a ciki, kawai sai kwamsan sai bawo ke kewaye da ita, duk ya cinye. Yo ai kaga wannan maye ne. Abin nufi dai matsafi ne, wannan tsafi ne, ba wai halitta ce Allah ya halitta dan adam akan haka ba. Allah ta fuskar halitta bai halitta dan adam da wannan ikon da wannan kudurar ba, sai dai in dan adam yana yin amfani da aljanu, ko ka ce yana yin amfani da rauhanai, ko ka ce yana amfani da mutanen ɓoye, duk abu ɗaya ne. Kawai wani ɓadda sawu ne Hausawa suke a ce rauhanai, mutanen ɓoye, wace ce wace ce, kawai a madadin a ce matsafi, matsafi kawai matsafi yana amfani da aljanu. To wannan kuma kaga ai haramun ne, tunda an ce wala yuflihu sahiru haythu ata, babu yanda za a yi mai tsafi ya tsira, ta ko ina ya zo mai tsafi ba zai tsira ba. Da haka tsafi haramun ne, tsafi na kai mutane zuwa ga kafirci. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba sa koyawa wani sihiri har sai sun ce da shi ka ji ka sani cewa mu ɗin nan da kaga muna yin sihiri fitina ce, jarraba ce daga Ubangiji. Fala takfur, kada ka kafirta. Abin nufi kada ka koyi sihiri domin sihiri kafirci ne. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Su sun sani dukkan wanda ya koyi sihiri ko yake yin sihiri ko yake yin tsafi baya da rabo a lahira. Wanda ko aka ce baya da rabo a lahira ma na kafiri kenan, ba musulmi ba ne ba kenan. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sai kuma Allah ce walau annahum amanu, ina ma a ce sun yi imani, ashe da suka yi tsafi ba su da imani. Walau annahum amanu wattaqau lamasubatu min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Da haka dai sihiri daban, kambin baka daban. Kar a ga wani da kambin baka a ce masa maye, a tsane shi, a jefe shi, a kore shi daga cikin dangi, a ce masa kaza, ko a ce dangin gidansu mayu ne, ba za a aura a gidan shi ba. Duk waɗannan al'adu ne namu da gargajiya irin tamu. A hakikanin gaskiya kambin baka halitta ne, ko manzon Allah ya faɗa ya ce al'ainu haqqun, kambin baka gaske ne, haka Allah yake halittar mutum da shi. Mutum babu yadda iya dan Allah ya halicce shi akan wannan, sannan kuma ba da niyyarsa ba ne, ba da san shi ba ne abin ke faruwa. Ina fatan mun fahimci wannan. Tambaya ta biyu, wata baiwar Allah ce take cewa rabuwa suka yi ita da mijinta, sai kuma Ubangiji ta'ala ya sa take tsananin son shi, san da take jin cewa in dai ba su koma ba kila za ta iya mutuwa. In kun koma ma din ma mutuwa dai zaki, ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne ba. Amma dai na yadda na tausaya miki ƙwarai da gaske halin da kike ciki. Kuma ta ce shi din ma yana matuƙar santa, to amma kuma waɗansu matsaloli sun zo sun hana auren ya koma. Don haka ta yi mun magiya, ta ce don Allah, don Allah, ta nanata wannan kalmar, in roƙi arzikinku da alfarmarku, ku masu sauraron wannan tafsiri, ku da kuke kallo na yanzu da waɗanda za su ji ko a rediyo da talabijin, don Allah ku sa ta a cikin addu'a, Ubangiji ta'ala ya ba da iko Allah ya sa auren su ya koma ita da mijinta.
Allah ya sa auren su ya koma ita da mijinta, Allah ya mayar da su ita da mijinta, Allah ya ba su zaman lafiya ita da mijinta, Allah ya sulhunta su. To kin ji dai na isar da sakonki, kuma insha Allah za mu miki addu'a a waɗansu lokutan ma banda wannan cikin wannan wata mai alfarma. Tambaya ta ƙarshe ita ce abin da na faɗa a jiya lokacin da na karanto faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kama bada'akum ta'uduna fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Mun yi magana akan cewa wannan aya da take nuna cewa Ubangiji su ita da ire-irenta kamar huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, na nuna cewa Ubangiji ta'ala ya halicci bayi iri biyu, waɗansu shiryayyu, waɗansu halakakku, waɗansu kafirai, waɗansu mummunai. Sannan kuma wani hadisin daban ya nuna kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kuma aya ta alqur'ani ta ce faqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wato Allah ya halicci bayi kan fitra kenan. Fitra shine tsarki. Kuma wani hadisul qudsi Ubangiji ta'ala ya ce inni khalaqtu ibadi hunafa'a fa'atatuhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim wa harramat alaihim ma qad ahlaltu lahum. Wannan ma yana nuna an halicci bayi bisa ga tsarki. Amma waɗancan hadisai kuma a waje ɗaya suna nuna an halicci bayi iri biyu, waɗansu kafirai, waɗansu mummunai. To menene yadda za mu yi mu haɗa waɗannan dalilai ta yadda ba za su ci karo da juna ba? A zahiri yanzu kamar sun ci karo da juna, amma ya za su yi ba su ci karo da juna ba? Shine waɗansu daga cikin ku suka rubuto ansoshi da dama, waɗanda dai suka zo hannuna kafin in shigo masallaci guda uku ne, amma dai guda ɗaya shine ya ba da cikakkiyar ansa, saura guda biyun duk sun ba da rabin ansa ne. Akwai wanda ya ɗauki daidai rabin ansa kawai, kamar i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, rabin ansa ne, bai kawo cikakkiyar ansa ba. Amma wannan ya gano inda ansa take cikin tafsirin Ibn Kasir, ya je ya kofo ta gaba ɗaya yadda take. Al-Imam Ibn Kasir ya ce a farkon halitta lalle haka Allah ya halicci bayi, ya halicce su bisa ga tsarki na fitra, amma a ƙarshen lamari ya jarrabe su suna cikin wannan tsarkin na fitra, to sai suka kasa cin jarabawa. Sakamakon rashin kasa cin jarabawa ne sai suka rabu gida biyu, waɗansu suka ci, waɗansu suka faɗi. Waɗanda suka ci sun zama baƙo na alal fitra, waɗanda suka faɗi sun zanto kharaju anil fitra, sun fita daga fitra da Allah ya halicce su. Amma asalin halittar akan menene? Akan fitra, akan tsarki. Kullu mauludin yuladu alal fitra. Da aka halicce su to sai aka jarrabe su, tunda ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. To wannan jarrabawar kun san ba kowa ke cin jarrabawa ba, wani ya faɗi wani ya ci. To wanda suka ci jarrabawa kaga sun ci gaba da zama akan tsarki, wanda suka faɗi to shine suka zama wato ainihin sun fita daga tsarkin da aka halicce su. Haka Ibn Kasir ya faɗa. To shine in ka ɗauki waɗancan nassoshi da suka ce bayi sun kasu kashi biyu, ana nufin bayan jarrabawa. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, wato bayan an riga an yi jarrabawa kenan. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun, hadha ba'da al-ikhtibar, bayan an riga an yi jarrabawa. Kullun nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha, hadha ba'da al-ikhtibar wal imtihan, bayan an yi jarrabawa. Amma kullu mauludin yuladu ala al-fitra, hadha qabla al-ikhtibar, qabla al-imtihan, kafin jarrabawa kenan. Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Ina jin ma'anar ta fito fili. Wanda Allah madaukakin sarki yasa ya rubuta wannan abu daidai da ake buƙata kamar yadda na faɗa, sunan shi Garba A Salih in bracket ba, amma dai gashi kuma ya samu wani littafi mai suna Manzumatu Misbahir Rawi fi Ilmil Hadith na shehun malami Abdullahi ibn Fodiyo rahimahullahu ta'ala. Littafi ne a cikin ilmin mustalahul hadith kuma a waƙe, wanda abokinmu dan uwanmu Muhammadu Mansur daga jami'a ta Shehu Usman Dan Fodiyo a Sokoto yayi ta hakikin sa da talikin sa, wani abokin karatunmu da muka karatu tare a jami'ar Madina. Saboda haka shi wannan bawan Allah idan ya ji ga littafin sanan da takardarsa a ciki, Allah ya yi albarka. Sauran Allah saka musu da alheri bisa ga kyakkyawan niyoyinsu, Allah saka wa kowa da alheri. Wannan yanzu takardar ta zo, kaga ko duba ba zan yi ba dan ta zo ne bayan an riga an faɗa amsa kuma gaba ɗaya. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 32.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Za mu tashi kan aya ta 33. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Gaba ɗaya mafi rinjayen ƙurra'u haka suka karanta wannan aya: qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Al-imam Hamza ibn Habib az-Zayyat ya karanta ta qul inna ma harrama rabbil fawahisha, rabbil fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Ubangiji ta'ala ce qul, kace da su, inna ma harrama rabbiyal fawahisha, sani dai kadai Ubangiji na ya haramta alfasha ne. Lafazin alfawahish shi dukkan abin da ya kai matuka ta fuskar muni. Lafazin bayyana. Suna take kafawa a ƙofar ɗakinta. Fassara al'isma cewa shine dukkan wani aikin laifi da ya shafi mutum a karan kansa shi kadai, wanda baka shiga haƙƙin wani ba, ba wani ka takawa ba, ba wani ka zubarwa ba, ba wani ka ha'inta a jikin shi ko dukiyarsa ba, to wannan shine al'ism. Sannan kuma wal baghya, Ubangiji na ya haramta abin da ake kira albaghya. Abin da ake kira albaghya shiga haƙƙin wani, kamar ka kwacewa wani dukiyarsa, ka yankewa wani aljihunsa, ka yi wa wani fashi da makami. To kaga wannan duk ya shiga cikin albaghi. Haka kuma ka lahanta wani, ka yi amfani da makami wajen ɗaukar ransa ko raba shi da wata gaba ta jikinsa ko yi masa mummunan rauni da kowane dalili cikin dalilan da shari'a bata amince da su ba. To wannan ya zama albaghi kenan, zalunci, yi wa mutum ta'addanci cikin ɗaya daga cikin al'amurra guda uku, ko dukiyarsa, ko jininsa, ko mutuncinsa. Wannan shine albaghi.
Wannan ma Ubangiji ta'ala ya haramta shi bi ghairil haqqi. Ya haramta wannan zalunci bi ghairil haqqi, ba tare da haƙƙi ba. Malamai suka ce lafazin bi ghairil haqqi taukidi ne, ƙarfafa zance ne, amma ai babu wani zalunci da yake da gaskiya. Duk inda zalunci yake babu gaskiya a cikinsa. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Ubangiji ya ce babu wata dabba da take tafiya a ban kasa, wala ta'irin yatiru, babu wani tsuntsu da yake tashi a sama, bi janahihi, da fuka-fukansa. Yau kun taba ganin tsuntsu yana tashi ba fuffuke? Ashe ambatan fuffuke a nan menene? Karfafa ma'ana ne. Haka kuma daidai da faɗin Allah ta'ala, fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Faɗin sa cewa fawailul lillazina yaktubuna alkitaba, lalle azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi. Da an ce wanda suke rubutu, ai ka fa san ba da kafa suka riƙe alkalami suke rubutun ba. Sai Allah ce kuma bi aidihim, da hannayensu. Kalmar bi aidihim a nan menene matsayinta? Taukidi. To haka nan da Ubangiji ta'ala ya ce wal baghy bi ghairi al haqqi, daidai da wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi haqqin, ko wa yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi haqqin. Dukkan wannan bi ghairi haqqin din taukidi ne, domin babu yanda za a ce ga wani ya kashe annabi bisa ga gaskiya, ko a ce ga wani ya yi zalunci bisa ga gaskiya. Duk inda kaga an yi zalunci to ba gaskiya a ciki. Duk inda kaga an kai hari ga annabi ko wani mabiyin annabi na gaske to babu gaskiya a ciki. Da haka dai wannan taukidin zance ne. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, kuma Ubangiji ta'ala ya haramta ku hada shi da wani irin abin da bai saukar da wani dalili akai ba. Shine ma lam yunazzil bihi sultanan, abin da bai saukar da hujja akai ba. Lafazin sultan ana nufin hujja ko alburhan, wato abin da bai saukar da dalili akai ba. Shi ma dai wannan taukidi ne, domin duk inda shirka take ai babu dalili a kanta. Ba a nufin cewa akwai wata shirka mai dalili, akwai wata shirka marar dalili. Duk inda shirka take ba ta da dalili. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sannan Ubangiji ta'ala ya haramta ku faɗi wani abu game da shi wanda ba ku da sani. Ku ce haramun bayan ba ku san dalilin haramcin ba, ku ce wajibi bayan ba ku da hujja da ta wajabta, ku ce mustahabbi ne ai kaza bayan ba ku da dalili na Qur'ani ko hadisi sahihi da ya nuna mustahabbancin abu. Shine alqawlu ala Allah bila ilmin. Ku jingina wani abu na addinin Allah, ku jingina wani abu zuwa ga addinin Allah wanda ba ku da dalili akai, ba ku da nassi, ba ku da wahayi akai. Shine alqawlu ala Allah bila ilmin din kenan. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Haramun ne mutum ya ce na gani game da musulunci bayan bai gani ba, ko ya ce na ji game da musulunci bayan bai ji ba, ko ya ce na fahimto bayan bai fahimta ba. Duk abin da zaka faɗa game da addinin Allah so ake sai kana da hujja, hujja wadda babu shakka a cikinta, bisa ga yaƙini, bisa ga tabbas, ba bisa ga zato ko tsammani ba. Yanzu a idan mun lissafa ababe guda nawa kenan Ubangiji ta'ala ce mana ya haramta. Na farko alfawahish, kul inna ma harrama rabbi alfawahish ma zahara minha wa ma batana. Na biyu al-ism, wato al-ism muka ce zunubi ko dukkan abin da laifi ne idan mutum yayi a karan kansa, kamar laifi ne a karan kanka ba tare da kayi wa wani ta'addanci ba. Na uku al-baghya bi ghairi al-haqq. Na huɗu wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan. Na biyar wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, alqawlu ala allahi bila ilmin. Waɗannan ababai gaba ɗayan su haramun ne. To sai waɗansu malamai suka ce gaba ɗayan waɗannan al'amura lafazin alfawahish ya kunshe su, da Allah ce qul inna ma harrama rabbi alfawahish. Wato idan ka ce harrama rabbi alfawahish, Ubangiji na ya aikata dukkan wani mummunan abu, mummuna ya haramta dukkan wani mummunan abu, mummunan magana, mummunan aiki, Allah ya haramta. Kaga mummunan abu, mummunan magana ko mummunan aiki, kaga zina ta shiga ciki, shan giya ya shiga ciki, giba, annamimanci, shirka, bid'a, kafirci, duk sun shiga ciki. Ashe ware waɗannan ɗaiɗaikun daga baya a ambace su kamar ƙarin bayani ne.
Dunkule su a cikin alfawahish kamar bayar da kanun labarai ne da bayani a dunkule, ware su daban-daban kuma kamar fito da abin ne a fili, a ƙidaya waɗansu ɗaiɗaikun alfawahish da ake ganin sun fi haɗari. Ibn al-Qayyim sai ya ce sai aka fara da wanda ya fi sauƙi ta fuskar haɗari, sannan mai bi masa ta fuskar haɗari, sai aka kai na ƙarshen su wajen haɗari shine a ƙarshe. Wato kenan a bisa ga wannan al'isim shine ya fi sauƙi ta fuskar haɗari. Lokacin da mutum ya sha giya, laifi ne a karan kansa shi kaɗai, zunubi ne, ko shakka babu zunubi ne, ba za a ce lada zai samu ba, zunubi za a rubuta masa. To amma yana da sauƙi idan an kwatanta da mutumin da ya yi sata, idan an kwatanta da mutumin da ya fashi da makami. Domin mutumin da ya fashi da makami bayan ya saɓawa Allah, to kuma ya keta dokar ɗan adam ɗan uwansa, ya keta haƙƙin bil adam ɗan uwansa. To kaga ya haɗa laifuka guda biyu, keta dokar Allah, keta haƙƙin bil adama. Amma mutumin kuwa da ya sha giya, kaga keta dokar Ubangiji kaɗai yayi a karan kansa shi kaɗai. To kaga duk abin da ka keta ɓangare biyu, laifinsa ya fi sama da a ce ka keta ɓangare guda ɗaya. Da haka kaga albaghiyu a nan gurin ya fi girma sama da me? Sama da al'ism. Sannan wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, shirka ita kuma tafi me? Tafi albaghi. Domin duk mutumin da za a ce yayi shirka, kaga laifinsa ai yafi na fashi da makami, yafi na giba, yafi na annamimanci girma a wajen Allah subhanahu wataala. To daga nan gurin kuma sai alqawlu ala Allah bila ilmin, mutum ya faɗo ta magana game da Ubangiji ba tare da ilimi ba, bisa ga jahilci. To kuma wannan hatsarin sa yafi na shirka. Kun san saboda mai shi mai shirka yana yin shirka a karan kansa shi kadai, yayi shirka ko shakka babu, yayi abin da ya fitar da shi cikin addinin musulunci. To amma wanda yake alqawlu ala Allah bila ilmin, yana gayyato mutane ne a matsayin shi ma shar'anta doka yake yadda Allah ke shar'antawa. Ya faɗi ra'ayinsa ya ce Allah ya ce, sai aka bi shi akai. Ya faɗi ra'ayinsa na ƙarya ya ce manzon Allah ya ce, sai aka bi shi akai. Ya zama al-musharri'. Kaga a nan hadarin sa ya fi na mai shirka. Da haka ya ƴan uwa, duk abin da za mu faɗa game da addinin musulunci ya kamata ya zanto cewa muna da hujja akai. Kada son zuciya ya sa har kawai mu faɗa abu mu yi shaci faɗi. Kada ƙoƙarin mu tsare yawan mabiya ya sa har kawai mu faɗi duk abin da muka ga dama cikin addini. Gara mu faɗi gaskiya ko min ɗacinta, ko da wani kaso na mabiya za su ji bai musu daɗi ba, za su tafi. Ubangiji ta Allah ke tankwar zukatan bayi, gwargwadon ikhlasin cikin zukatan mu zai dawo da su. Amma idan muka ce za mu yi ta faɗa musu ƙarya, za mu yi ta musu tatsuniya don mu tsare su kar su tafi, to wannan shirme ne, mun ci amana ta addinin musulunci. Sannan wannan kuma ba zai sa su ci gaba da dawwama ba. Ubangiji ta'ala ya ce wa likulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da lokaci kayyadadde da aka ɗiban mata. Lafazin al'umma a nan ana nufin kowace jama'a, kowane karni na mutane yana da ajali da aka ɗiban masa wanda za su yi su kare a sararin rayuwar duniya. Fa iza jaa ajaluhum, idan ajalin nasu da aka ɗiban musu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba za a yi musu jinkirin sa'a ɗaya ba, ba kuma za a gabato musu da sa'a ɗaya ba. Abin nufi, duk lokacin da aka ce kwanan wane ya ƙare, to babu yadda za a yi masa jinkiri na minti 1 zuwa minti 5, ballantana 10. Haka duk lokacin da aka ce saura minti 5 wane mutu, to mala'ika ba zai ɗauki rayuwarka ba bayan kana da ragowar minti 5 a duniya, bayan kana da ragowar rabin awa ko awa 1 a duniya, har sai wannan lokacin da aka ɗiban maka ya cika. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibril ya isar min da wahayi har cikin zuciyata, ya ce da ni babu yanda za a yi kowace rai ta mutu a sararin duniyan nan har sai wannan rai ɗin ta cika ajalinta. Kwanaki ababen kidayawa, shekaru ƙayyadaddu, awanni da mintuna, kowace rai sai ta cika. Wa rizqaha, haka arzikin da Ubangiji ta'ala ya kaddara zaka samu har sai ka same shi sannan ka mutu. Ruwan da zaka sha sai ka haɗiye shi ya bi ta makogaranka kafin ka mutu. Ba za ka bar ragowar makwarwa ɗaya ta ruwa da Allah ya kaddara naka ba ne. Sai kowace rai ta cika arzikinta kafin ta mutu. Sai manzo Allah ce fattaqullaha, ku tsoraci Ubangiji, fa ajmilu fi talab wa ajmilu fi talab, ku.
Ku kyautata hanyar neman abinci. Kar ku ce za ku nemi abinci ta hanyar yaki halal yaki haram. Ƙoƙarin zalama da azarbabi babu yadda za a yi ka iya jawo rabon da ba naka ba. Ragwanci baya sa ka kasa kaiwa rabanka da Allah Maɗaukakin sarki ya tsaga maka. Da haka ku kyautata hanyar nema, ku bi hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya shata muku. Kar ku nemi haramun, kar ku ce za ku aikata sabo kawai don ku tara abin duniya. Wannan wahayi ne na shaidan da wasu wasun shaidan a cikin zukatanku. Shine ma'anar wali kulli ummatin ajal. Kowace al'umma tana da ajalin ta kayyadajje wanda ba za ta wuce ba. Kuma a ɗaiɗaikun mutane, kowane ɗan adam yana da lokacin sa kayyadajje wanda ba zai wuce ba. Kowace rai na da lokacin ta kayyadajje. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ba yanda za a yi wa rai jinkiri idan ajalin ta ya riga ya zo. Lafazin umma a cikin larabcin Alqur'ani ana amfani da shi cikin ma'anoni guda huɗu. Ɗaya daga cikin ma'anar jama'a wanda aƙida ɗaya ta haɗa su, aƙida ta addini ɗaya ta haɗa su, akan ce musu umma. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Kana an-nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Ma'ana ta ɗaya kenan. Ma'ana ta biyu, lafazin umma ana amfani da shi ana nufin al-imamul muqtada, shugaba abin koyi, wal muta'assa bihi, wanda ake koyi da shi saboda kyawawan halayensa, saboda ɗabi'unsa, saboda aƙida ta gari da ɗabi'u na gari da ta'adu da halaye na gari. Allah ya ce da Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen. Lalle Annabi Ibrahim ya zama shugaba abin koyi, shine umma a nan gurin. Sannan lafazin umma ana amfani da shi ana nufin lokaci. Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'adudatin la yaqulunna ma yahbisu ala yawma ya'tihim laysa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Lafazin umma a waɗannan ayoyi guda biyu yana nufin al-muddatu zamaniyya, al-burhatu min az-zaman, lokaci cikin lokuta. Sannan lafazin umma ana amfani da shi ana nufin aqida, manufa ta addini. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Wannan haka umma ya zo a cikin Alqur'ani da waɗannan ma'anoni guda huɗu, ko waccan ko waccan ko kuma waccan. Sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ya bani Adam, ya ku zurriyar gidan Adam, imma ya atiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. In ɗin nan shartiyya ce, ya ati fi'ili mudari'i ne wanda ya zanto majzumun saboda shartin da ya shiga cikin sa, domin asalin sa ya ati ne. In ya atikum din kenan ba za a ƙyale ke zauna lafiya shi kadai ba, sai a ce imma ya atiyannakum. Ina fata an fahimta. To wannan kuma a duk inda ka sami in shartiyya cikin Alqur'ani an karfafe ta da ma, to fi'ili mudari'i ɗinta mu'akkadun bi nunut tawkidi jazman a duk inda yake cikin Alqur'ani. Fa imma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu sami'un alim. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu huwas sami'ul alim.
Wa imma nuriyannaka ba'd allazi na'iduhum aw natawaffayannaka wa imma nazhabanna bika fa inna minhum muntaqimun. Duk inda yake, inda a cikin Alqur'ani ne, ka samo shi, ni kuma zan nuna maka yana da nuna tawkid. Haka ne ko ba haka ne? Ubangiji ta'ala ya ce ya bani Adama, ya ku zurriyar gidan Annabi Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, idan har manzanni suka zo muku daga cikin ku ko mutane, suna da siffa irin taku, ɗabi'a irin taku, suna ci daga cikin irin abin da kuke ci, su sha daga cikin irin abin da kuke sha, su je kasuwa irin ku, su yi auratayya irin yadda kuke yi, su haihu ‘ya'ya maza ko mata. Rusulun minkum, manzanni cikin kuɗin kenan. Dukkan manzan da Allah ya saukar a ban ƙasa, Ubangiji ta'ala ya turo manzo ne min jinsil mursal ilaihim, jinsin waɗanda aka turo wa manzan. In dai mutane ne a ban ƙasa, to za a turo musu mutum dan uwansu. Don haka a nan jahilci ne wani ya rinka inkarin kasancewar manzan Allah a matsayin mutum, jahilci ne. Domin inda a ce mala'iku ne a ban ƙasa, to da sai a turo mala'ika dan uwansa ya zama manzo. In aljanu ne a ban ƙasa, da sai a turo aljan dan uwansa ya zama manzo. To amma tun da mutane ne a ban ƙasa, sai a turo wa mutum dan uwansu ya zama manzo. Inkarin cewa dan me za ku ce manzan Allah mutum ne, wannan shine abin da mutanen Makka su ma suka yi inkari, me yasa za a turo mana mutum ya zama manzo? Wa ma mana annasa an yuminu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba'asa Allahu basharan rasula. Wai ba abin da ya hana su yi imani lokacin da manzan Allah ya zo musu yana wa'azi, sai hujja su cewa aba'asa Allahu basharan rasula, shin yanzu Allah ya tashi turo manzo sai turo mutum? Sai Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin, inda a ce waɗanda ke ban ƙasa mala'iku ne a natse suke kaiwa su komo, suke rayuwa a ban ƙasa, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to da sai mu saukar da manzo mala'ika. Amma tunda mutane ne sai mu turo mutum dan uwansu. Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Wai hujjar su a nan gurin, idan aka ce manzon Allah mutum ne, sai yanzu kai sai ka ce mutum ne kamar kowa, sai in ce a'a, maganar mutum ne haka ne, amma kamar kowa eh a'a. Eh ta fuskar halitta mutum ne, a'a ta fuskar khasa'is, keɓantattun al'amura da Allah ke ɓance shi da shi, yana da khasa'is nashi da shi kaɗai. Amma ta fuskar mutum ne, abin da mutum ke da shi, ya ci ya sha, ya yi aure, yana da 'ya'ya, yana da mata, haka dai kamar yadda kowane mutum ke da wannan. Yana jin zafin rana, yana jin zafin wuta inda zai taɓa, yana jin sanyin hunturu, haka ne. Yakan ji yunwa ya ci abinci kuma ya ji ya ƙoshi, yakan ji kishirwa ya sha ruwa don ya ji ya kori kishirwar, haka ne. Yakan gane duhun dare, yakan gane zafin rana, haka ne. Yakan tasirantu da sauran ababen da 'yan adam 'yan uwansu suke tasirantuwa da shi na yanayin shekara, haka ne. Weza idan ta canja, manzon Allah kan ji a jika, haka ne. Mutum ne ta wannan fuskar, amma yana da khasa'is ɗinsa, keɓantattun al'amurra da Ubangiji ta'ala ke ɓance shi da shi, saboda makami na nubuwa, makami na risala, manzanci da annabci. Saboda an turo shi don ya zama manzan duk duniya, sai aka bambanta shi da khasa'is, aka bambanta shi da waɗansu al'amuran da ya zanto da su ne ya sha bamban da sauran mutane. To kaga a nan ba halitta ce ta bambanta shi da sauran mutane ba, a'a, khasa'is da Allah madaukakin sarki ya bashi na annabta. Wai masu irin wannan idan sun zo ayar qul inna ma ana basharun mislukum, har sai su fassara ta da cewa wai abin da ayar take nufi, qul kace inna ma ana basharun mislukum. Kaga duk malaman duniya, duk musulmin duniya ma gaba ɗaya, in sun tashi fassara, ba ma malamai ba, duk musulmi a duniya, abin da yake cewa qul kace inna ma, sanide kadai, ana ni din, basharun mutum ne, mislukum kwatankwacin ku. Su sai ce a ba haka ake nufi ba, abin da ake nufi qul kace da su inna lallai ma ana basharun mislukum, ni ba mutum ba ne irin ku. Wato ma, wato nafiya ce, ana ma ana basharun mislukum, ni ba mutum ba ne irin ku. To a nan gurin ma sun tuhumci Alkur'ani da kuskuren larabci in an ɗauki wannan fassarar, domin ana duk inda ana take a duniya, wurin da take dai wuri ne na rufu'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wuri ne na rufu'a. To tunda wuri ne na rufu'a, ma Shikenan mun ji nafiya ce, ana ya zama ismun ma, to ina khabaru ma din? Tunda ayar ta ce basharun, da sai a ce ma ana basharan mislakum, in ana son larabcin yayi daidai. Amma tunda aka ce mislu, to kaga babu yadda za a yi larabcin yayi daidai kenan. To amma ka san baki ya san abin da zai faɗa, amma bai san wace ansa za a bashi ba. Sannan in suna faɗa, sukan faɗa ne a wurin waɗanda in sun faɗa musu sai su gyaɗa ka ce mm mm, tunda ba nazari suke ba, wai shikenan shikenan su faɗa shikenan a wuce. Ya ƴan uwa musulmi, mu gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin mutane ba ma, cikin dukkan halittar Allah babu irinsa. Cikin dukkan halittar Allah ba mafi fici, mafi daraja, mafi kima, mafi tsada irinsa sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a wata qira'a min anfasikum. Qira'ar min anfasikum daga annafasa, abin da annafasa take nufi daraja, kima. Min anfasikum, mafi kimar ku, mafi darajar ku, mafi tsadar ku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ta fuskar daraja, ta fuskar falala, ta fuskar ɗaukaka da karama, babu wanda ya fi manzan Allah. Ta fuskar kowane irin matsayi, babu duk wani halitta ƙasa yake da manzan Allah, wannan babu ja. Amma halittar jikinsa da Allah ya masa ta bil adama ce. Wannan shi ita ce aqida ta daidai wadda take da goyon bayan ayoyi na Alqur'ani da hadisai sahihai daga bakin manzan Allah. Imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, in har manzanni suka zo muku daga cikin ku suna kissanta muku ayoyi na, famanittaqa wa aslaha, to dukkan wanda yayi takawa, wato ya riki garkuwa tsakanin shi da fushin Ubangiji da azabar Ubangiji, wa aslaha kuma ya kyautata aiki, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, to irin wannan babu jin tsoro tattare da su dangane da me za su tarar a lahira, wala hum yahzanun, babu bakin ciki game da su dangane da me suka bari a nan gidan duniya. Allah zai zame musu halifa a gidajensu, Ubangiji ta'ala zai amintar da su ranan da kowa zai firgita. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ika, ranan tashin kiyama kenan. Wallazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, amma waɗanda kuwa suka karyata ayoyinmu suka yi girman kai ba su bi ayoyin ba, ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. Allah tsare mu. Aya ta gaba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Faman azlamu, ba mafi zalunci a ban ƙasa, mimman iftara ala Allah kadhiba, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah ta'ala. Wannan shine mafi zaluncin bawa a ban ƙasa. Aw kazzaba bi ayati, ko kuma ya karyata ayoyin Allah. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, irin waɗannan su ne wanda kasansu rabansu zai same su min alkitabi, na abin da aka rubuta cikin littafi. To me ake nufi da cewa su ne waɗanda rabansu da aka rubuta cikin littafi zai same su? Malamai sun yi maganganu guda biyu, kowace tana da goyon baya na dalilai na Alkur'ani. Magana ta farko suka ce abin da ake nufi da ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab, ana nufin razani da Ubangiji ta'ala yayi, ban tsoro da Ubangiji ta'ala yayi game da waɗanda suke kirkira masa ƙarya. Don Ubangiji ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati tara allazina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. A ranar tashin kiyama zaka ga waɗanda suka kirkiri ƙarya suka jingina ma Allah fuskokinsu baƙiƙirin, ita ce alamar da za a yi musu, da an gansu za a gane ga waɗanda suke wa Allah ƙarya a duniya, su jingina ma addininsa abin da babu a ciki, su kirkiro bido'o'insu su ce Allah ne ce ko manzon Allah ne ce, su ɗora mutane a kai.
Wujuhuhum muswadda, fuskokin su baki kirin. Allah ce alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin, shin wutar jahannama bata zanto ba ita ce wurin da za a gurfanar da masu girman kai a ciki? Tabbas ta zama ita ce wurin da za a gurfanar da su. Allah tsare mu. To kaga wannan shine yanaluhum nasibuhum min alkitab, kasan su da aka rubuta cikin Alqur'ani zai same su. Wannan kasan da ke rubuce wato ainihin a cikin suratul Zumar. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab su ne waɗanda rabansu da aka yi bayani zai same su wanda aka rubuta, ana nufin abin da aka rubuta musu zai same su na arzikinsu da ajalinsu da irin aikinsu tun a nan gidan duniya, cewa za su samu kaza an rubuta tun suna ciki, don an umarci mala'ika bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. An rubuta cewa ga irin aikin da mutum zai yi da dukiyar da zai samu, an rubuta cewa ga shekarun da zai yi, sannan kuma wato an riga an rubuta kuma wato ainihin matsayin da mutum zai samu, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Wannan shine yanaluhum nasibuhum min alkitab, wato rabansu da aka rubuta cikin littafi zai same su, tunda Allah ya ce innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun mata'un qalil wa lahum azabun alim. Lalle waɗanda suke yi wa Allah ƙarya ba za su taɓa rabauta ba. Mata'un qalil, eh, za su ci wani ɗan kaso ɗan kankane a nan gidan duniya, su shiga motoci masu kyau, a yi musu muridanci, a bi su, a girmama su, a mutunta su, su samu wani matsayi, su samu gidaje, su samu mata irin wanda suke so, dukkan su dai mata'un qalil. Sannan walahum azabun alim. Man kafara fala yahzunka kufruhu ilaina marji'uhum man kafara fala yahzunka kufru ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna Allaha alimun bi dhati sudur numatti'uhum qalilan thumma nadarruhum ila azabin ghalid. Numatti'uhum qalilan, za mu dan jiyar da su daɗi kaɗan in ji Allah. Duk abin da mutum zai samu fa a nan gidan duniya, ya tara biliyan 1, ya tara fanta ba sama, ya yi gida a London, gida a America, gida a Bulgaria, gida a Czechoslovakia, gida a Japan, gida a ina ne, duk inda mutum zai gidaje, da Abuja da Lagos da Kano da ina ne, dukkan su Allah ce numatti'uhum qalilan, za mu dan jiyar da su daɗi kaɗan. In kana da gida 10, a ɗaya zaka kwana. In gidan ɗaki 100 ne, a ɗaki ɗaya zaka kwana. In katifa 100 ne, a ɗaya zaka kwana. In mace 100 gare ka, tsakanin ta halal da ta haram da kwarkwara da sadaka, da ɗaya zaka kwanta. To duk dai numatti'uhum qalilan, za mu ɗan jiyar da su daɗi kaɗan, thumma natarruhum ila azabin ghaliz, sannan mu tilastar da su zuwa ga shiga cikin azaba mai kauri, azaba mai gwaɓi. Allah ya tsare mu. Azabin ghaliz kenan. To wannan shine ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, har ya zuwa lokacin da manzanninmu za su zo su karɓi ransu. Manzanninmu a nan ana nufin mala'iku, mala'iku da ke zuwa karɓar rai. Mala'ika ɗaya ne mai karɓar rai, shine malakul maut, amma akwai ƴan rakiya tattare da shi. Qalu, sai su rinka cewa da su, aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina waɗanda kuka rinka kira waɗanda ba Allah ba? Motsi kaɗan ku kira su, kun manta da Allah. Allah ya halicce ku, ya samar da ku daga babu, ya dasa muku ƙwayar ido da kuke kallo ko cikin duhun dare ko kuma cikin rana, ya sanya muku harshe da shi kuke ɗanɗanon zaƙi da ɗaci da garɗi da hamami da komai, ya sanya muku kunne wanda kuke yake isar muku saƙo na sauti. Ubangijin da duk ya muku wannan ni'imomi waɗanda ba za su ƙidayu ba, sai kuka manta da shi. Idan wani abu ya faru sai ku kirayi wani, sai ku kirayi wani, wani cikin mutane ko cikin aljanu ko cikin mala'iku ko cikin annabawa ko wani shehi ko wani wali, ku ce wane wane. Aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina waɗanda kuka kasance kuna kira ba Allah ba? Qalu, sai suke dallu anna, sun ɓace mana, mun neme su mun rasa. Taro yayi taro, farfajiyar kiyama ta yawa, an tara kowa. Qul innal awwalina wal akhirina la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. An tara kowa, ka rikice, saboda haka ka neme su ka rasa. Wa shahidu ala anfusihim, za su ba da shaida akan karan kansu, annahum kanu kafirin, cewa lallai su da kansu lallai sun kasance abin da suka yi kafirci ne. Dan me suka kirayi wani suka ƙyale Allah subhanahu wataala? Allah mai kowa da komai, wanda ya halicci sama ya tsare ta da kansa ba tare da ya sa waɗansu filis a ƙasa sun tokare ta ba, Ya samar da ruwa, ya samar da tsirrai, yake gudanar da duniya gaba ɗaya, mutum ya manta da shi ya kirka kiran sunan wani, sannan ya ce yayi adalci. Allah ya ce mi.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Qala, sai Ubangiji ta'ala ya ce da su udkhulu fi umamin, ku shiga cikin waɗansu al'umma ire-irenku waɗanda suka shuɗe, kad khalad min qablikum, sun shuɗe ta fuskar tarihi kafin ku, min aljinni wal ins, cikin mutane da aljanu, finnari, ku je ku shiga cikin wuta tare da su. Waɗansu malaman tafsiri suka ce kalmar fi ta farko wajen qala dukhulu fi ma'anarta ma'a, qala dukhulu ma'a umamin qad khalad min qablikum, ku je ku shiga cikin wuta tare da waɗansu ire-iren ku, aqidar ku irin tasu, mummunan aikin ku iri ɗaya, duk da tarihi ya bambanta ku, sun zo kafin ku, an turo da littafi a kansu saɓanin littafin da aka turo muku, amma aikin ku iri ɗaya ne, ku je ku shiga cikin wuta tare da su. Sai su je su yi layi su yi ta shiga cikin wuta. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, lokacin da duk wani kaso na kafare suka shiga cikin wuta, la'anat ukhtaha, sai wannan jama'a ta la'anci yar uwarta. Haka za su yi ta la'antar juna, kamar yadda Allah ya faɗa, thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma'wakum an-naru ma lakum min nasirin. Hatta idza daruku fiha jami'an, har zuwa lokacin da za su harhaɗu gaba ɗaya, yan gaba sun gama shiga, na ƙarshen baya sun gama shiga, iddaraku fiha jami'an, talahaqu fiha, ijtama'u fiha jami'an. Qalat ukhrahum liulahum, sai na ƙarshen shiga mabiya kenan, sai su faɗa liulahum ga na farkon shiga, shugabanni kenan, tunda sai an fara shigar da shugabanni, tunda su suka fi laifi, su suka ja mutane kan shirka da bid'a, su suka ƙawata wa mutane mummunan aiki, su suka hana mutane bin su suka ƙawata wa mutane aikin sabo, bal makarul layli wan nahari, su ne suka riƙa yin wannan. Akabira mujrimi ha da muka karanta a farkon a ranar farko ta tafsirin bana. To bayan sun shiga kenan, su sun daɗe a ciki, na ƙarshe da suka zo sai su faɗawa na farko, su faɗa game da na farko, su ce rabbana ya Ubangiji, ha'ula'i adalluna, waɗannan ne suka batar da mu, fa'atihim azaban dhi'fa minan nar, ka ba su wani ninki na azaba sama da tamu. Kala, sai Ubangiji ta'ala ce li kullin dhi'fun, kowanne yana da ninki daidai da laifinsa, walakin la ta'lamun, sai dai ku ba ku sani ba ne ba. Wa qalat ulahum li ukhrahum, shugabannin su kuma da suka ji sai su cewa na ƙarshen mabiya, fama kana lakum alaina min fadl, ayyo ba ku da wani fifiko akan mu, ba don mun shiga ciki ba, mu da ku ba wani fifiko, ba wani sassauci da kuke da shi akan mu. Suna cikin irin waɗannan magana gaba ɗaya za a ce da su fazuqul azaba bima kuntum taksibun, ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuka kasance kuna tsawurwurinsa ko kuna aikata shi na mugunyar aiki. Abin nufi dai wannan na nuna dukkan waɗansu shugabanni da suka ja mabiyansu kan barna, to su da su za su rinka la'antar juna a cikin wutar jahannama. Allah tsare mu. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Ranan da waɗanda aka bi za su barranta daga waɗanda suka bi su, me yasa kuka bi mu? Su kuma waɗanda suka yi biyayya za su ce ina ma akwai ragowar lokaci, kai ina ma za a mayar da mu gidan duniya.
Mu bijire musu a can mu yi tawaye tun kafin a zo lahira. Kowanne zai rinka nadama. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da za a juyar da fuskokinsu zuwa ga wutar jahannama. Yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, su riƙa cewa ya kai mu, ina ma a ce mun bi Allah, ina ma a ce mun yi biyayya ga manzon Allah. Da ana cewa mu bi Allah kadai, mu bi manzon Allah kadai, mun ki. Fa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Da kansu za su suka ce ya Ubangiji, mun bi shugabanninmu, mun bi manyanmu, kubara'ana, sada shugabanni ta fuskar mulki, irin waɗanda suke sa mutane saɓon Ubangiji da ƙarfin mulki, kuma jama'a su bi su ko dai don samun abin duniya. Kubara shugabanni ta fuskar addini, waɗanda za su halatta a bi su, su shar'anta a bi su, su kawo bid'o'i su kirkiro a bi su, ko don girman gidansu, ko don girman rawaninsu, ko don yawan shekarunsu, haka kawai a bi su. Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Ubangiji, sun batar da mu tafarkinka. Rabbana atihim dhifayn min al'azab, ya Ubangiji, ninka musu rubi biyu na azaba. Wal'anhum la'anan kabira, ka la'ance su babban la'anta, ka tsine musu babbar tsinewa. Ko wal'anhum la'anan kasira, ka la'ance su la'anta mai yawa. Haka mabiya za su faɗa. To wannan fa dukkan wanda ya bona akan baya da hujja kenan. Abin da zai faru kenan tsakaninka da shi ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Innal ladzina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai ba su bi ayoyin ba. A faɗa musu amma girman kai ya hana su, girman kan cewa su sun fi ƙarfin wane ya faɗa musu su ji, girman kan cewa ai su masu mulki ne, don haka waye sai faɗa musu, shine istakbaru anha. Irin waɗannan la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu kofofin sama ba. To me ake nufi da ba za a buɗe musu kofofin sama ba? Waɗansu malamai suka ce da addu'ar su da aiki na gari duk ba za a karɓa ba, domin ana buɗe ƙofar sama ne don karɓan addu'a, sannan ana buɗe ƙofar sama don karɓar aiki na gari. Duk wannan ba za a karɓa ba saboda girman kansu. Waɗansu malamai suka ce ba za a buɗe ƙofofin sama ba don karɓar rayukansu. Lokacin da aka zare rai daga jikinsu aka yi sama da shi, idan an je sama kafin a shiga sai a samu an rufe ƙofar, sai a yi baya da ransu a tarwatsa shi ƙasa, sai a buɗe ƙasa can gurin a buɗe masa ƙarƙashin ƙasa fi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idhil lil mukazzibin. Can inda wata taska da ake ajiye rayukan kafirai waɗanda ake wa azaba, a can za a ajiye. Amma mummuni mai imani sai a buɗe masa ƙofar sama sai a shiga da ransa can fi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. A can za a kai rayukan mummune a sama dab da aljanna, wacan kuma a ƙasa dab da wutar jahannama. Wannan shine sakamakon dukkan mai girman kai lokacin da aka ce Allah ya ce, annabi ya ce. Da haka a nan gurin shine lokacin da duk aka ce Allah ya ce, yi ƙoƙarin kada wanda ya faɗa ɗin ya kawo cikas wajen rashin karɓa. Yi ƙoƙarin ka ga cewa abin nan shin haka ne Allah ya faɗa? In dai haka ne Allah ya faɗa, shikenan sai ka ɗauka. Ko da wani ɗin nan akwai wata adawa tsakaninka da shi, wani ɗin nan ba ga maciji tsakaninka da shi, wannan wani abu daban. Ai abin da ya biyo ta hanyar sa in dai alkhairi ne sai ka ɗauka, in sharri ne sai ka ƙyale masa kayan shi. Kwatanta abin da wani ya faɗa da abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa. Dan in ba haka ba sai mutum ya shiga cikin tabewa. Innal ladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa. Waɗanda suke karyata ayoyin Allah, waɗanda ke girman kai, ba za a buɗe musu kofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljanna, ba kuma za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai raƙumi ya bi ta ƙofar allura. Imam Suyuti.
Yace wa hadha min babi fardil muhal, fardil mahal, wato kenan faɗin abin da ba zai yiwu ba, ta'aliqul amri bil mahal. Kamar ka ce har sai ranar da tulu yayi gashi, har sai ranar da hankaka ya zama fari. To kaga hankaka zai zama fari ne gaba ɗaya? Babu yanda za a yi hankaka gaba ɗaya zama fari, fari da baki ne. Sai ranar da tulu ya yi gashi, ai tulu ba zai taɓa yin gashi ba. To wannan ba za su taɓa shiga aljanna ba kenan, haka ake nufi, kwata-kwata ba za su shiga ba, tunda an ce hatta yalijal jamal fi sammil khiyat. Akwai wata kira'a shazza, hatta yalijal jummalu fi sammil khiyat. Aljummal wata murdaddiyar igiya katuwa wadda ake daure raƙuma da ita dan a daura musu guga su jawo ruwa a rijiya. Waɗansu malamai sun fassara ayar da ita, amma kira'a ce shazza. Da haka dai jamal din shine daidai, tunda kira'a ce mutawatira. Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Ubangiji ce wa kazalika najzal mujrimin, kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ijrami, masu laifi, kafirai kenan. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Suna da shimfiɗa a cikin wutar jahannama, kuma suna da mayafi a cikin wutar jahannama. Mihad abin da yake kasan su azaba ne, gawash abin da yake lulluɓe da su a saman su. Wa kazalika najzi zalimin, kamar haka ne muke yin sakamako ga azzalimai waɗanda suke yin shirka. Ubangiji ka tsare mu, kar ka samu cikin waɗanda wannan sakamako zai riske su.